Sunana Aliyu Abubakar, wanda aka fi sani da Ataka. Sana'ar haɗa interlock da slab da fila da sauran dai abubuwa haka. Aƙalla zan kai shekara dai ɗaya. To ai shi wannan zaman banza dai kaga sai dai baka da abin da za ka yi. Ba dole wai sai ka yi karatu za a ce wai za ka yi sana'a ka samu kuɗi ba. Akwai sana'o'in da suke da yawa, ba wai dole sai da jari ko da wani abun ba, ko da ƙarfinka za ka iya yi. Shi ya sa kawai ni na ga wannan sana'a ta burge ni na shige ta. Ina, ai wannan aikin ba wai kawai kara zube haka za a gan shi kamar wai wasan ƙasa na yara. Ba wasan ƙasa ba ne ba. Ita kanta juya kwaɓar sai kana da experience ɗin da za ka iya. Dole sai kana da misali kamar iyawa ce. Dan akwai yanzu misali wanda za ka ba shi, yanzu misali in baka tebur in ce ka juya min aban nan, idan ka tashi ka juya na juya, dole sai an ga bambanci da ni da nake yi. Ka gane Hausa ta kenan? Dole sai kana da tunani, ba wai kwaɓar ma kamar wannan ba, tunda sana'a ce dole sai kana da ilimi da za idan ka gane yacce ake yi, ka fahimci abin, shine za ka iya yi. Mita wannan mita dai 10 yana fitar da 360. 360 mita 10. Eh, gaskiya ni dai shawarar da zan ba wa matasa, wai ba dole wai sai ka je ka shiga aji ka yi rubutu ka yi karatu shine za a ce wai kake da sana'a ba. Dole ka tsaya ka jajirce. Komai da za ka gani ka yi a rayuwa sai kana da jajircewa kuma da yaƙini za ka yi. Komai da kake gani dole sai ka yi haƙuri kuma sai ka sa za ka iya yi sannan zai yiwu a rayuwa. Ba wai kawai ka ce wai ko kana zaune ko kuma ka yi karatu kai da karatunka za ka ci ba, ina, ba zai yiwu ba. Yanzu yacce duniyar nan ta taɓarɓare ma dai rayuwa sai a hankali. In ba ka tsaya ka yi wa kanka karatun ta nutsu ba, za ka yi ta ganin komai ka ga an barka a baya. Gaskiya jan hankalin da zan yi ga matasa 'yan uwana, su tsaya su duba su yi tunani. Komai da kake gani a rayuwa ba zai taɓa yiwuwa ba sai ka yi haƙuri kuma sai ka jajirce. Dole ba zai taɓa yiwuwa ba sai ka jajirce. Eh to, ƙalubale gaskiya akwai shi amma ba sosai ba. Za ka ga wani zubin an fito to sai dai a hankali dai ka ga kasuwar sai a hankali. Haka za ka fito ka koma. Amma cikin ikon Allah idan kuma ta juya sai ga Allah ya taimake ka, sai ga cinikin ya zo ba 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 kawai ka ga Allah ya taimake ka ka samu. A nasara da yawa ma kuwa. Da farko nasara ma ta farko ni da na samu ma gashi na fara iya aikin. Da na ma iya aikin. A yanzu dai misali ka kawo min wai siminti da sauran kayan aiki, in Allah ya yarda zan iya haɗa masu. Wannan ma babban nasara ce. Eh, ya danganta da yanayin aikin. Ya danganta da yanayin in mun yi aiki na kan tashi da 1,900, 1,200, 1,500, 1,500. Ta dai ishe ni da ni ga ni dai ba dai magidanci ba dai. Abin da dai zan yi dai na irin dai yaro dai, ba wai wasu abubuwa ba in kashe wannan abin ajiye wani abu.
Mustapha,
Ba wani harka ta ce tallafawa ake ba yanda za a yi.
Mustapha, wani kwashe.
Wallahi tallahi. Wallahi tallahi.
Ka hasko buzu. Mustapha, ka ɗauko buzu mai shayi. Kaji? Baki gobe kuma suna lodi.
Mr. Simon Mai Fasha. Mai Fasha nan bakin ruwa ita ce Fasha. Ok, na kai shekara yanzu na kai shekara 28. To abin da ya sa wannan sana'a gaskiya a gaskance ni na gani sana'a nan sana'a mai saukin da inda Allah ya yarda in ka yi haƙuri nan da nan Allah zai iya hayar da kai. Gaskiya sana'a ne mai wahala na gaskiya, amma mutum ya yi haƙuri Allah zai iya daga shi akan wannan sana'a. Ba za ka dasa na abinci ba. Inda kuma Allah ya sa dai in ka haƙuri a gurin inda kake wannan irin wannan sana'a, wallahi nan da nan zaka buɗe gidan bulo ma na gaskiya. Amma da a hankali yake farawa. Shi yasa na fara wannan sana'a a hankali, a hankali, a hankali har yanzu ina ci da iyalina a kai. Na yi wasu abubuwa a kan wannan sana'a. Shi yasa na haƙuri ina sana'a nan a hankali. A in kana so ka fara jarin nan, ai jari ba wani mai yawa ba ne da zaka fara. Amma abin da yake buƙata haƙuri. In kana da 50,000 ka, 40,000 ka, 30 ka, ka iya fara sana'ar nan. Amma lalle ba sai ka je wajen miliyan 1 ba ko miliyan kaza ba. A hankali zaka fara sana'ar nan kuma a hankali da Allah ya yarda zai iya daga ka. To amma ma'aikatan da ke ce ka na ai su kai shida, su kai, ai sun kai ma 10. Amma dai ba zama suke dindindin ba, wani zai iya tafi. Wani kuma sun koya aikin nan, na koya mutane aikin nan ya sun kai takwas da suka koya aiki a ƙarƙashina. Sun kai takwas da suka koya aikin nan suka tafi kuma suka buɗe nasu. Ai kasuwa kasa inda hali ke yanzu sai dai a hankali. Inda Allah ya kawo kasuwa ai za a yi kasuwan inda Allah ya kawo ta. Amma a hankali a hankali kasuwa ne yake ta tafiya. Kaga inda yake lockdown nan da yake ciki abu sai a hankali. Amma gari ya waye Allah ya yarda. Duk wanda yake gini dole ne sai wannan abubuwa. In kai gini in baka sa interlock, ka sa slab, ka sa linta, ga abubuwa da ga bulo na hannu da nake sayawa. An dai kuma Allah ya yarda wannan abun haƙuri ne ita ce magani duniya. In kai haƙuri akan wannan ba ka san wasu su ba sa haƙuri. Wasu ba sa so su zauna gurin da a yi sati ɗaya, a yi sati biyu ba kasuwa. Amma in kai haƙuri Allah zai iya daga ka kan wannan abu. A gaskiya challenges da na ƙalubalen da na samu ka wurin nan ba wani abu ba ne, na yi gwagwarmaya nan wajen. Da masu 'yan bakin ciki da wasu masu ya zage ka zage ni, a yi mu kaza, a yi mu kaza, amma haƙuri nake. Duk inda Allah zai daga ni, in ya daga ni na bin wani Allah ya ce zan bar sana'ar nan, zan iya bari sana'ar nan. Ya daga ni da zan samu wanda ya fi wannan. Amma dai har yanzu duk wanda zai yi sana'ar nan sai da haƙuri. Haƙuri ita ce maganin duniya. In ba za ka hakura ba gaskiya ba za ka yi sana'ar nan ba. Saboda Allah ya ce za ka iya ka zauna a gurin nan wata ɗaya, sati ɗaya ba ka yi ciniki ba. Amma ranar da Allah zai ce maka gashi gashi, za ka gan zai baka order, za ka samu order, ka ta bugawa ka ta yi nan da nan kuma za ka samu. Ai misali yanzu shawaran da zai bai mai yaran nan da yaran na zamani yanzu. Da farko wasu ba sa so zama, wasu su ba sa so su sha wahala. Ita ce problem su. Da za su iya, duk wanda yake da hankali zai iya zauna ya yi haƙuri. Zuwa gaba wallahi tallahi zai samu alheri. Shawaran da nake ba su ba wani abu ba ne, su yi haƙuri. Haƙuri ita ce maganin duniya. Da za su yi haƙura duk abin da za su yi a wannan cikin, za ka gani zuwa gaba za su samu alheri. To ana kawo mana yashi daga can waje Rano, can kasa waje Rano suka kawo mana yashi. To wannan slab ai wani ya sa na yi masa, wani zai iya ban kuɗi in ce in yi masa. Wannan slab a 4,000 yake. To wannan tile, ai ka gan da tile na ana sayar da shi irin kamar square meter, ana ce square meter. Square meter an dala ana sayar da shi 1,200, 1,300, ya danganta inda ka shirya da customer. Eh, na sani ai, na san na sama nan akan wannan abun na yi gidana, kan wannan abun na yi aure, na yi na da yara, na yi sa makaranta. Kai, ni zan ce dai Allah ta alhamdulillah. To misali tallafin da yake nake so jari ne. Misali yanzu ka ga inda guri yake ba ta da kaya sosai. Amma da ka dai cewa gashi dai 200,000, 300,000 zai iya supporting mutum, mutum yi abun da ya fi ƙarfin abin da ke yi. 300, 200, 400 ya gaganta inda mutum ya ce to gahi. Kobo kuɗi ce, na kwandala kuɗi ce, miliyan 1 kuɗi ce, da mu haka bai yake. Dan wani masu wannan sana'a, ai shi abin da zan gaya musu cewa kar mutum mai sada kan wannan abun, in bi shi hankali, yauwa, in bi sana'a ɗin nan a hankali. Sai 'yan uwana masu sana'a ɗin nan, su ma su san sirrin wannan abun. Duk wanda yake wannan sana'a ya san sirrin abun.